Ne shugaban sanatocin Arewa, Sanata Abdul Ningi, da wasu haɗin kan 'yan majalisu suka miƙe a majalisa suka ce ba su yadda ba. A shekarun da Sanata Abdul Ningi ya ɗauka a majalisa da abin da ya rage a yanzu, kun dai san bai buƙatar motar da zai hau, bai buƙatar gidan da zai zauna, bai buƙatar abincin da zai ci, kuma ko kujerar ya bari, duk inda ya shiga a Najeriya yana da alfarma. Amma yau da ya tashi a majalisa aka yi rigima da su akan cewa ba su yadda da cutar da za a yi ma al'ummarsu ba, a zo a saƙa kuɗi wanda ya kai tiriliyan 4, sana a ce a tiriliyan 4n nan babu ko sisin da za a kashe a arewa, duka yana da alaƙa da kudanci ne. Wannan ya kai yanzu ana gama wannan turka-turkar, sai majalisa shugabanta ice ya yi suspension ɗin Sanata Abdul Ningi na wata 3. Kamar yadda na faɗa jiya, na ce daga cikin manufofi na fassara wa mutane littafin Allah, dole ne mai tafsiri ya zamanto yana kallon waƙi'i, abin da yake yana aukuwa a zamanin da yake rayuwa. Na faɗa na ce so da yawa wasu abin da ya dame su, duk abin da yake da alaƙa da rayuwar mutane babu ruwansu da shi, wanda kuma wannan ya saba ma ƙa'idar da Allah ke aiko annabawa a kanta. Dalilin da ya sa kenan aka aiki Annabi Musa da Haruna, aka ce su tafi wajen Fir'auna. Daga ciki da aka aika su an ce wala tu'adhibuhum, Bani Isra'ila da yake musu azaba aka ce ya daina azabtar da su. Ashe haƙƙi ne ga malamai, lokacin da al'umma take fuskantar wata matsala na azabtarwa da cutarwa ko kisa, su tashi su faɗi abin da ya kamata, su yi abin da ya kamata.
Amma da yawa malamai ba haka suke ba. A yau wasu malaman gani suke kawai su yi bayani akan hukunce-hukuncen sallah da tsarki ya wadatar. Kuma ba shakka, kamar da malam ya faɗa, al'umma tana buƙatar malamai su shiga rayuwar al'umma ta yau da kullum, su riƙa wayar da kan mutane, suna nuna musu abin da ya dace tare da haska musu hanya.
Mun san cewa an yi ƙoƙari wanda zai zama shugaban majalisa ya zama daga arewa yake, amma cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake hukuntawa sai hakan bai yi ba. Shine Sanata Abdulaziz Yari, wanda abin ya shafa ya shafe su. Lokacin da ake wannan fafutukar, ba wai goyon baya ba, wasu ko addu'a ma ba za su iya yi ba, ba wai dan kankin kanshi ba, a'a, dan al'ummar da kuma yankin. Wanda muna kallon yadda abubuwa suke tafiya a yanzu, kullum babu abin da muke so mu ji ko mu gani sai aibin shugabanninmu. Shi yasa za ka ga da yawa za su yi abu na ƙwarai sai mu kau da kai, ba a iya faɗan na ƙwarai ɗin. Amma ran da duk wani abu ya bayyana da ake tsammanin kuskure ne, to mu ne farkon wanda za mu fara yaɗa sharrin. Lokacin da aka zo maganar Nijar ɗin nan, kowa ya san banda gudunmawar da malamai suka bayar, hatta wa'annan sanatocin sun ba da gudunmawa ta yadda a majalisa dukkansu, da musulminsu da wanda ba musulminsu ba, suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa ba su yadda a ɗauki yaƙi a kai ma Nijar ba, ba don komai saboda alaƙar Nijar da mutanen Arewa. Wannan gudunmawar da suka bayar a lokacin, mafi yawancin mutane ba su fito sun faɗa wa duniya ba a matsayin cewa ƙoƙari da wani hoɓɓasa da wata gudunmawa da waɗannan sanatoci suka bayar don kada a je a afka wa Nijar da yaƙi, yaƙin kuma ya zo ya shafi yankunanmu. Ba wanda ya faɗi wannan magana. To bayan wannan abin da ya faru yanzu, yau ɗin nan kowa ya san a majalisa an yi turka-turka wacce ta kai ga kusan za a iya cewa har kokoye kokuwa an yi. Me ya kawo wannan turka-turkar a majalisa? Maganan budget ne ake yi. Ana maganan cewa akwai kuɗi wanda ya kai wajen tiriliyan 4, 4 trillion, wanda aka zo aka cusa su a cikin budget ba bisa ƙa'ida ba. Kuma tiriliyan 4 ɗin nan ba fa biliyan 4 ba fa. Wanda ya san lissafin kuɗi, na ce tiriliyan ya gane abin da nake faɗa. Wanda bai gane ba, Allah ya ba shi ladan saurare. Shi kenan kawai. Dan ita kanta tiriliyan ɗin tana buƙatar wani sai ka tsaya ma ka mai bayani nawa ne biliyan su, shine miliyan 1000 so kaza biliyan 1 kenan. Sannan ka mai bayani, to biliyan 1000 so kaza, to tiriliyan 1 kenan, sannan zai gane lissafin. To ba lokacin da za a tsaya a yi bayanin ma wace ce tiriliyan. To tiriliyan 4 Aka zo aka cusa a tiriliyan 4 ɗin nan fa, babu ko sisi da za a kashe a arewacin Najeriya, duka a kudancin Najeriya za a kashe kuɗin nan. Akan wannan ne shugaban sanatocin Arewa, Sanata Abdul Ningi, da wasu haɗin kan 'yan majalisu suka miƙe a majalisa suka ce ba su yadda ba. A shekarun da Sanata Abdul Ningi ya ɗauka a majalisa da abin da ya rage a yanzu, kun dai san bai buƙatar motar da zai hau, bai buƙatar gidan da zai zauna, bai buƙatar abincin da zai ci, kuma ko kujerar ya bari, duk inda ya shiga a Najeriya yana da alfarma. Amma yau da ya tashi a majalisa aka yi rigima da su akan cewa ba su yadda da cutar da za a yi ma al'ummarsu ba, a zo a saƙa kuɗi wanda ya kai tiriliyan 4, sana a ce a tiriliyan 4n nan babu ko sisin da za a kashe a arewa, duka yana da alaƙa da kudanci ne. Wannan ya kai yanzu ana gama wannan turka-turkar, sai majalisa shugabanta ice ya yi suspension ɗin Sanata Abdul Ningi na wata 3. To yanzu ku kullum kuna zargin shugabannin ba sa yin abin da ya kamata. Don Allah, wannan turka-turkar da aka yi a majalisa ya tashi ya yi abin da ya kamata, buƙatar shi ce ko taku ko tamu? Tamu. To yanzu shi ya yi abin da zai iya yi. Ku kuma yanzu 'yan ƙasa da duk wani wanda yake magana arewa, ko kai kafar gawa ne saboda magana akan arewa, to na za mu jira, za mu ga me za ku yi kun daga ku talakawa da 'yan siyasa da 'yan boko da duk wani wanda yake kafafa idan an taɓa arewa da haƙƙin mutanen wa. Su dai sanatoci a yanzu sun yi abin da za su yi, wanda ta kai ga aka yi rigima a majalisa yau, wanda rigiman ne ta kawo aka ce an dakatar da shi. Yana shugaban majalis, shugaban sanatoci na arewa, aka ce an dakatar da shi har tsawon wata 3. To yanzu ku za mu ga abin da za ku yi, ku jama'ar gari, sawa'un 'yan siyasa da malamai. Kuma wallahi malamai suna da dauri. Maganar da wasu ke zargi yanzu yau ana maganan Sanata Abdul Ningi ya tashi a majalisa don haƙƙin mutane. Akan wannan aka zo aka yi rigima a majalisa, aka ce an dakatar da shi. Tsakaninmu da Allah, akwai wajibi akan malamai su yi magana akan wannan abin ko babu? Akwai. To yanzu in ba sa'a ba, ka jira ka gani, ka bibi tafsiran malamai. Na rantse maka da Allah, in ka samu kaso 10 cikin kaso 100 na malamai sun yi magana, an yi ƙoƙari. A madadin akasi a ce wannan tun da matsala ce ta al'umma da yanki aka mai wannan, to ya kamata a ce a samu gudunmawar 90 cikin 100 na malamai su ce ba su yadda da wannan abun ba. Da haka mu daga nan muna faɗa, wannan abun ba mu yadda da shi ba, kuma ba mu yadda da dakatarwar da aka yi ba, kuma mu muna goyon bayan matakin da shi ya ɗauka da waɗanda suka goya masa baya. Saboda haka yanzu za mu jira. Kuma 'yan ƙasa, 'yan nan yankin, wajibi ne ga kowa ya tashi abin da zai iya, kuma ya yi ba abin da doka ta tsara wajen in an wa mutanen irin wannan su tashi su nemi haƙƙinsu. Wannan wajibi ne. Na rantse da Allah, ni ina cikin masu ra'ayin in dai mutane ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, to wallahi kada wani ɗan majalisa ya sake tashi a majalisa dan an kawo abin da ya shafi mutane ya magana. Dan ba zai yiwu ba in tashi dan in kare naku mutuncin, ni nawa mutuncin ya taɓu. In muna zargin shugabanni ba su yi abin da ya kamata ba, dan Allah mu kuma irin waɗannan in an zo ba za mu tashi mu abin da ya kamata ba? Saboda haka ni matsayina daga nan gurin, ma dama mutanenmu ba su tashi sun yi abin da ya kamata ba, to kar wani ɗan majalisa a majalisa ya sake miƙewa wai don buƙatan al'umma shi, don wallahi zai wulaƙanta, zai tozarta. To da in a zo a yi biyu babu, ku ba ku san ciwon kanku ba, in miƙe don buƙatar ku in wulaƙanta, to gara ku ku riƙe ku, ku zauna cikin wulaƙancin, ni in zauna a cikin wa. Shikenan kawai. Yanzu lokacin da Gudaji Kazaure ya ɗauko maganan, lokacin sanda ya ɗauko maganan CBN yana ta magana, don Allah duk ba su mai ido muka yi ba. Hatta masu karatun, malaman waɗanda ya kamata su fito, wanda suka fito suka yi magana akan matsalar Gudaji Kazaure, 'yan tsirarru ne. Aka zira mai ido. Akwai ma wanda suka ce mahaukaci ne ya zare. Ba abin da ba faɗa ma. So mu daina zargin shugabanninmu cewa ba su yi abin da ya kamata ba. Yanzu an samu an zo wata gaba, sun tashi sun yi abin da ya kamata.
To mu kuma yanzu a zira ido a gani, shin wannan abin kowa ya dawo ya kama hannun shi shine abin da ya kamata. In mutane sun tashi sun san ciwon kansu, sun yi wa shugabannin wafa'i, to gobe in wani abu ya taso shugabannin su tsaya su yi abin da ya kamata. Amma wallahi ni ina cikin masu goyon bayan shi da ire-irensa. Ma dama yanzu mutane kowa ya kama hannun shi, to wallahi kowa duk wanda yake majalisa, hadisin ba ma guje za a yi, wa iyaka wa iya da kanka kawai, shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Mu dai mun faɗa daga nan gurin kuma mun sauke nauyi. Dama mun ce duk matsalar da ta gitta za mu yi magana gwargwadon abin da ya gitta.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.